Mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ana ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ana ba zai tsiyace ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin mu na watan Ramadan shekara 1442 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da shekara 2021 miladiya. A yau insha Allah za mu yi majalasi na fudu, ko muna cikin suratun Nisa'i. A jiya aya ta ƙarshe da muka fassara ita ce faɗin Allah ta'ala, wallazina innal ladhina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara kullama nabidat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab inna Allaha kana azizan hakima. Ubangiji ta'ala ya gaya mana irin narko na azaba da ya tanada wa kafurai waɗanda suka kafurce wa ayoyin Ubangiji subhanahu wata'ala, cewa dai ƙona su da wutar jahannama, kuma za a dinga gasa fatar jikinsu duk lokacin da ta ƙone ta nuna, to za a sake canja musu wata sabuwar fata domin su ɗanɗana wato ainihin azabar wutar jahannama. To dukkan wanda ya kafurce wa Ubangiji subhanahu wata'ala, to azabarsa ta fi ta kowa. Shi yasa wutar jahannama ƙwaya ɗaya ce. Duk abin da ake faɗa na wasu sunaye to siffofin wutar jahannama ne, irin su sa'ir, irin su jahim da sauransu, su hutama. To amma idan an shige ta kuma kowa da irin kalan azaban da ake masa, na wani ya fi na wani. Munafukai suna can ƙarƙashin ƙasa na wutar jahannama, sannan akwai kafurai, akwai kuma wato ainihin musulmi waɗanda suka saba wa Allah ta'ala, su ma suna cikin wutar. Manzo Allah sa ya ce wanda ya fi kowa sauƙin azaba a wutar jahannama shine wanda za a sa masa garwashin wutan jahannama, amma kwakwalwansa tana tafarfasa, kuma abin da yake gani shine babu wani wanda ya fi shi azaba a cikin wutar jahannama. To kaga koyaya abun yake, ka roƙi Allah ta'ala ya tsare ka daga wutar jahannama, kuma ka gyara halayenka da imaninka. A cikin suratul hajji Ubangiji ta'ala ya ce fallazina kafaru qutti'a lahum thiyabun min narin yusabbu min fawqi ru'usihim alhamim yusharu ma fi butunihim wal julud yusharu bihi ma fi butunihim wal julud wa lahum maqami'u min hadid. Ubangiji ta'ala ya ce waɗanda suka kafurce wa Allah ta'ala za a yanka musu tufafi ne na wutar jahannama. Wutar jahannama ita ne za ta zama rigan da za su sa. Sannan za a dinga zuba musu ruwan zafi ta saman kawunansu, wanda zai je ya dinga narkar da abin da ke cikin cikinsu da kuma fatan jikinsu. Ga kuma guduma na ƙarfe wanda mala'iku zabaniyawa masu gadin wutar jahannama za su dinga dukansu da shi. Fudailu bin Iyad ya ce wutan ne idan ta ƙone su ta ƙone su daga can ciki sai ta harbo su sama, sai mala'iku kuma su buge su da guduma sai ta sake narkar da su ƙasa. Wutan ta sake jefo su sama, mala'iku kuma su buge su da guduma su yi ƙasa da su, a haka a haka har abadan abada, babu ranar da wannan azaban za ta yanke. Wanda ita ce azaban da take jiran duk wanda ya kafurcewa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma Ubangiji ta ce kullama aradu an yakhruju minha min gammin u'idu fiha. Duk lokacin da suka zo su fita saboda baƙin ciki, sai a sake mai da su a cikin wato ainihin wannan wuta ɗin. Wato azabar wutan ne da damuwa, sai su yi ƙoƙarin su ga ko za su iya fita ina, sai a sake narka musu guduma sannan a mai da su a cikinta.
Saboda wutan ta kewaye su ne ko ta ina, ta sama da ta ƙasa. A cikin Suratul Ankabut Allah ta'ala ce yawma yaghshahumul azabu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Ranar alkiyama, ranar da azaba za ta lulluɓe su ta saman su da ƙarƙashin kafansu, ƙasan su gaba ɗaya. Lahum min fawqihim zulalun minan nari wa min tatihim zulal, a cikin Suratul Zumar. Saman su rufi na wutar jahannama, ƙasan su ma rufi na wutar jahannama. Wato ko ta ina dai Allah ta'ala ya gargaɗi akan wannan, ya ce faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna a'tadna lidh-dhalimina naran ahada bihim suradiquha wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh bi'sa ash-sharabu wa sa'at murtafaqa. Wanda ya ga dama ya imani, wanda ya ga dama kar yayi. Allah ta'ala ce mun tanada wa waɗanda suka kafurcewa Allah wutar jahannama wanda za ta kewaye su ta musu katanga. Idan sun ji yunwa sai a ba su bishiyan zaƙƙum wanda za ta yayyanke hanjin cikinsu sai su ji ƙishirwa, sannan sai a ba su tafashashen ruwa ɗiwan 'yan wutan jahannama. Idan suka sha sai hanjinsu kuma ya ƙara yayyankewa. Haka dai za su dinga ta fama a cikin azabar Allah. Allah ta'ala ya ce wurin zamansu ya yi muni. Sannan a cikin Suratu Ibrahim Ubangiji ta'ala ya ce wa taral mujrimina yawma idhin muqarranina fil asfat sarabiluhum min qatiranin wa taghsha wujuhahum an-nar. Zaka ga mujrimai masu saba wa Allah ta'ala ranan alkiyama an daure su, an musu mari, an haɗa hannu da wuya an daure rigunan su ma wato na narkakken dalma ne saboda wutar jahannama ta ci yanda take so. Za a ga wuta ta lulluɓe fiskokinsu da ko'ina da ko'ina a jikinsu. Da wasu daga cikin irin wa'innan ayoyin wanda suke faɗan narko na azaba da Ubangiji ta'ala ya tanadawa dukkan wanda ya kangare masa ko ya kafurce masa. Saboda haka wannan abun tsoro ne, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye dokokin Ubangiji ta'ala don kar mu je mu faɗa wannan halaka. Al'ada na Ubangiji ta'ala idan yayi maganan wutar jahannama da azaban da ya tanada wa 'yan wuta, sannan kuma sai ya faɗi wato aljanna da kuma ni'iman da ya tanada wa ɗan aljanna, sai ya zama at-targhib wa tarhib. Idan an tsorita ka a can, to sai ka ji tsoro ka daina saɓawa Allah ta'ala. Sannan sai a kwaɗaitar da kai kuma aljanna ɗin domin ka yi ƙoƙari ka yi aiki don ka shiga aljanna ɗin. To shine a nan Ubangiji ta'ala kuma yake cewa wallazina amanu wa amilu salihat.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار، سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا.
Ubangiji ta'ala ya ce wallazina amanu wa amilu salihat, waɗanda suka yi imani da Allah kuma suka yi aiki nagari, sanudkhiluhum jannatin. Allah ta'ala ce dan shigar da su aljannatai tajri min tatihal anharu, wanda ƙoramu yake gudana a ƙarƙashinsu, khalidina fiha abada, wanda za su dawwama a ciki har abadan abada. Lahum fiha azwajun mutahhara, suna da mata waɗanda suke tsarkakakku daga ƙazanta a cikin aljanna ɗin. Wa nudkhiluhum dhillan dhalila, kuma za mu shigar da su inuwa madawwamiya wanda ba ta da iyaka. A nan Ubangiji ta'ala yana gaya mana siffofin 'yan aljanna, shine imani da aiki nagari. Waɗanda suka yi imani na gaskiya kuma suka yi aiki nagari, Allah ta'ala ce zai shigar da su aljannatansa, wato aljannarsa. Aiki nagari shine aikin da ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ka yi shi saboda Allah. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Allah ta'ala ce dukkan wanda yake ƙaunar rahamar Ubangiji ta'ala ranar alkiyama to yayi aiki nagari, sannan kar yayi shirka a cikin aiki, wato kar yayi riya a cikin aiki. Aiki na garin kuma shine wanda ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ta'ala ce tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ta'ala shine ya halicci mutuwa da rayuwa don ya jarrabe ku, a duba a ga wane ne yafi kyawun aiki. Fudailu bin Iyad ya ce ai akhlasuhu wa aswabuhu, wa yafi aiki mai tsarki kuma wane ne aikinsa yafi zama daidai. Sai aka tambaye shi ma akhlasuhu wa ma aswabuhu, menene ma'anan aikin da yafi daidai kuma yafi tsarki? Yace idza kana al'amalu khalisan wa lam yakun sawaban la yaqbaluhu Allah ta'ala hatta yakuna sawaba, wa idza kana sawaban wa lam yakun khalisan la yaqbaluhu Allah ta'ala hatta yakuna khalisan wa sawaban, wal khalisu ma kana lillah was sawabu ma kana ala sunnah. Idan aiki ya zama mai tsarki, Allah baya karɓansa sai ya zama daidai. Idan ya zama daidai, Ubangiji ta'ala baya karɓansa har sai ya zama mai tsarki. Aiki mai tsarki shine wanda aka yi shi don Allah. Aikin da ya zama daidai mai kyau shine wanda ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka dole ne ka tabbatar da aikinka ya dace da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma aikin ya zama ya kayi shi tsakaninka da Allah don neman yardan Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To wannan shine siffan aikin da zai kai ka aljanna. Ta'ala ya ce waɗanda suka yi imani suka yi aiki nagari zan shigar da su aljannatai. Wato aljannan ita kuma hawan hawa ce, wata tana saman wata, wata tafi wata muhimmanci. Kowa gwargwadon imaninsa da aikinsa, gwargwadon irin aljannan da za a kai shi. Manzo sun ya ce aljannatu mi'atu daraja, aljanna hawan hawa har guda 100 ne, kowa gwargwadon imaninsa. To amma dukkanin aljannatan tajri min tahtihal anhar, ƙoramu suna gudana a ƙarƙashinsu. Ƙorama na ruwa, ƙorama na giya, ƙorama na nono, ƙorama na zuma. Idan an ce ƙorama shine abin da yake gudu, yake tafiya, ruwan da yake tafiya wanda baya ƙarewa. To haka za ka same shi a aljanna. Kowa a aljannarsa a ƙasan akwai rariya wanda ƙorama take gudu a abin nan a ƙasansa. Za ka ɗiba yadda kake so, idan giya kake so za ka ɗiba ka sha, idan nono ne za ka ɗiba ka sha, idan ruwa ne, idan ma zuma ne, kowane irin abu za ka iya ɗiba ka sha. Kamar yadda Ubangiji ta'ala ya faɗa cikin suratu Muhammad ya ce masalul jannati allati wa'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asinin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa. A cikin aljanna akwai ƙoramu na giya, abin na ruwa wanda baya canjawa saboda daɗewa, kuma akwai ƙorama na nono wanda baya tsami baya ɓaci, akwai kuma ƙorama na giya mai daɗi ba irin ta duniya ba, akwai ƙorama kuma wato ainihin na zuma wanda take tacecciya ba irin na duniya ba, wanda ita wannan zuma ɗin wato kashin ƙuda ne ko kuma aman ƙuda. Saboda haka wa'annan ƙoramun dukkaninsu akwai a aljanna, kuma suna gudana a ƙarƙashin wato wannan rariya ɗin ta aljanna wanda Allah ta'ala ya tanadawa wato ainihin bayinsa. Sannan ya ce khalidina fiha abadan, kuma za su dawoma a ciki har abada. To wannan shi yafi komi daɗi. Inda aljannan in an shiga za a fita, to da akwai tashi hankali. Ila tunanin za a fita ma sai ya hana ka jin daɗin aljanna. Yanzu shi yasa masu mulki ba 100% suke jin daɗin mulkinsu ba, saboda tunanin mulkin zai ƙare. Kana tsoron shekara 4, an yi ɗaya, an yi biyu, saura biyu, saura ɗaya, saura wata kaza, duk kana cikin tashin hankali. To tunanin zai wuce ɗin nan shine damuwanka. To amma dan aljanna bai da wannan tunanin. Idan kana da kuɗi, tunanin kuɗin zai ƙare sai hana ka jin daɗin kuɗin 100%. Musamman in Allah ya jarrabe ka baka da tawakkali ga Allah, kullum kana ganin kuɗin ka za su ƙare, to kullum kana cikin tashin hankali da damuwa, ba za ka mori arzikin yadda ya kamata ba. To ɗan aljanna bai da wannan fargaban. Domin idan ya shiga aljanna, Ubangiji ta'ala zai tambayi 'yan aljanna me suke so, sai su ce ya Ubangiji me za mu nema? Ka nauye mizaninmu a sikeli ya yi nauyi, kyawun ayyukanmu sun rinjayi munana, ka faranta fiskokinmu, ka ba mu abin da baka ba wa kowa daga cikin ɗan adam ba, shine aljanna da ni'imar da ke cikinta. Me za mu nema kuma ya Ubangiji? Sai Allah ta'ala ya ce daga yau na yarda da ku, ba zan sake fushi da ku ba har abada. Wannan ya fi aljannan daɗi, ba ran da zai kore su kenan har abadan abada suna cikin wato ainihin wannan ni'ima ɗin. To kaga wannan shi yafi komi daɗi, shi yasa duk wanda ya shiga aljanna ko bai zai fita ba har abadan abada, babu ran da zai fita.
To Ubangiji ta'ala ya ce lahum fiha azwajun mutahhara. A cikin aljannan kuma suna da mata waɗanda suke tsarkakakku, tsarkakakku daga dukkan irin ƙazantan duniya. A nan duniya mace komin tsaftanta za ta yi al'ada, kaga ƙazanta ne. Za ta haifu, akwai jinin haifuwa, ƙazanta ne. Za ta yi fitsari, za ta yi ba haya, duk dai da sauran abubuwa na ƙazanta, sai dai ta dinga wankewa. To kaga a lahira kuma matan ba sa haila, ba sa haifuwa, ba sa ba haya, ba sa fitsari. Shine ma'anan azwajun mutahhara, wato mata wanda suke tsarkakakku daga dukkan ƙazanta. Wayannan matan su ne hurul ain, wa hurun ainun ka amthali lu'lu'il maknun. Wato akwai 'yan matan hurul ain da aka tanada 'yan aljanna, masu farin farin ido, masu baƙin baƙin ido, ko masu manyan ido, wanda matan kamar lu'ulu'i ne wanda aka ɓoye shi a cikin kwafsansa. Shi lu'ulu'i ko da yana cikin ɓawonsa yana da kyau, to ballantana kuma in aka ɓare ɓawon ka gan shi a zahirinsa yadda yake. To haka mata 'yan matan hurul ain suke, a kamar lu'ulu'i ne ka fidda shi daga ɓawonsa, amma jaza'an bima kanu ya'malun, sakamako ne na aikin da kai a duniya zai sa ka samu wato ainihin irin wannan sakamako ɗin. To matan duniyan ma idan sun shiga aljanna su ma ba su da wannan ƙazantan, babu haila, babu haifuwa, ba haya, ba fitsari. Haka Allah ta'ala zai gyara su su yi kyau, ba irin yadda suke na wato ainihin na duniya ba. Shi yasa wata tsohuwa da ta tambayi manzo Allah sama ta ce, ya Rasulullahi, ka roƙa mini Allah ya bani aljanna. Sai manzo Allah ya ce, ai tsohuwa ba ta shiga aljanna. Sai hankalin ta ya tashi. Manzo Allah ya ce abin da yake nufi ai bara ta shiga aljanna tana tsohuwa ba, sai an maida ita yarinya ko da tsohuwa ce. To kaga a sai ba a yanda suke a duniyan haka da su fita, wato za a ta da su a aljanna ba. Domin idan yanda suke a duniyan nan ne za su tashi a aljanna, in ka samu hurul ini yaushe za ka saurare su? Ka kaga dole sai an yi panel bita za a musu ko? Saboda dole za a dan kuskure su a gyara su ta yanda za su zama abun sha'awa. Kai yan matan hurul ini ma su dinga musu ladabi, saboda me? Saboda sun yi gwagwarmaya da mazajen su a nan duniya, Allah zai musu sakayya na shugabanci a lahira din. Sannan Ubangiji ta'ala ya ce wa nudkhiluhum dhillan dhalila, za mu shigar da su inuwa wanda take madawwamiya, ba irin inuwan duniya ba. Inuwan duniya rana na shafe ta, ba a dawwame take ba. Idan da safe ne to inuwan tana mai yamma, idan da azahar ne kuma ta koma gabar. Kaga a hankali inuwan na tafiya har ta ƙare. In rana ta zo tsakiya babu inuwan, in dai katanga ce. Saboda haka in ma bishiya ne dai inuwan za ta iya gudu daga gindin bishiyan ta tafi wani wuri inda safe ne da hantsi. Sannan da rana ta zo tsakiya da azahar kuma ta sake fita ta bar wannan wajen. In dama ka yi ta don ka huta a ƙarƙashin ta, to akwai lokacin da ko a ƙarƙashin ta kake ba za ka samu inuwan ba. To amma inuwan lahira inuwa ce madawwamiya wanda ba ta gusawa daga inda take. Sannan kuma ba inuwa ce takaitacciya ba, wanda watakila inuwan gidanka ko bishiyanka idan aka kawo mutum 100 wani bai samu ya shiga inuwan ba. To amma inuwan aljanna inuwa ce mai faɗi, komin yawan mutane za su sha wannan inuwan. Kamar yadda ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna fil jannati la shajaratan yasiru rakibu fi dhilliha mi'ata amin la yaqta'uha. A cikin aljanna akwai wata bishiya wanda mai tafiya da doki ko raƙumi zai dinga tafiyan shekara 100 bai ƙure wannan inuwan ba. Ba tafiya da ƙafa, tafiya da raƙumi shekara 100 baka ƙure wannan inuwan ba. A wata riwaya maza sun ya ce ku karanta in kun ga dama wa dhillun mamdud, wato inuwa wanda take wato madawwamiya, ko wa dhillin ne, wa dhillin mamdud, wato suna cikin inuwa wanda take wato miƙaƙƙiya wanda kuma ba ta ƙarewa. To saboda haka 'yan aljanna dai ba su da matsala ta kowane ɓangare. Idan kana neman mai rayuwa marar matsala, duk ta inda ka juya ba da damuwa, to wannan shine ɗan aljanna. Amma duniya duk yanda ta kai maka, to kana da wani matsala kuma. Sai ka samu matsala ko na rashin lafiya, ko na wani baƙin ciki, ko zafi, ko sanyi da yawa, ko wani damuwa dai, wani abu da kake so kuma ka rasa shi, wani burin ka ka kasa cin masa. Duka dai ba za ka rasa damuwa ba. A ce ɗan adam bai da wata damuwa ko kaɗan a duniya ba a yi shi ba. To sai ka je lahira ne ka ji ko menene ka gamsu da shi, ba ka da matsala. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu ji tsoron Allah, mu gyara imaninmu da halayenmu domin mu je mu samu rayuwa marar matsala. Amma duniya kan akwai matsala, sai dai ka yi maneji ka tafi a hakan ɗin. Amma in ka wayi gari ka ganka mumini mai tsoron Allah, mai bautan Allah subhanahu wataala, Wannan abu sai faranta maka rai, domin akwai abun da kake tamani a can gaba, za a je lahira ka rayu rayuwan da ba ta da damuwa. Allah ya samu daga cikin bayinsa na gari. Sai Ubangiji ta'ala ya ce inna Allah ya amurukum.
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا.
Ubangiji ta'ala ce inna Allah ya amurukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah yana umurtan ku ku riƙe amana ga waɗanda suka baku amana. Dan mutum ya baka ajiya, to ka mayar masa kayansa yanda ya baka. Idan ya baka amana, ka riƙe amana, karkace masa amana. Wa idza hakamtum bainan nasi, in za ku yi hukunci a tsakanin mutane, an takumu bil adli, Allah yana umurtan ku ku yi hukunci da adalci. Ka ba mai gaskiya gaskiyansa, ka ba mai haƙƙi haƙƙinsa, kar ka zalunci wani. In ka je lahira Allah sai ya tambaye ka. Inna Allah ni'ma ya'idukum bihi, haƙiƙa Ubangiji ta'ala ma dalla da abin da yake muku wa'azi da shi na riƙon amana. Inna Allah kana sami'an basira, Allah mai ji ne ga abin da kuke faɗa kuma mai ganin abin da kuke aikatawa ne. Ubangiji ta'ala yana umurtan bayinsa da riƙon amana. Hadisi ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi ya ce addil amanata ila man itamanaka wala takhun man khanaka. Ka ba da amana zuwa ga wanda ya amince maka, kar ka ha'inci wanda ya ha'ince ka. Wanda ya ha'ince ka ma ba a yadda ka ha'ince shi ba, ballantana kuma wanda ya baka amana bai ha'ince ka ba. Idan mutum kana bin sa haƙƙi, misali a ce kana bin sa 10,000, kai kai ya baka sai ya ƙi, ko cinye maka yayi, ko zaluntan ka yayi, ko kuma bashi ka bashi ya ƙi ya baka, sai wata ran wani ya ce ga 10,000 wane ka kai masa, to bai halatta ka riƙe wannan 10,000 a matsayin wancan 10,000 ka ba, domin ka ha'ince shi, duk da cewa shi ma ya ha'ince ka, amma manzo sama ya ce kar ka ha'inci wanda ya ha'ince ka. Daga nan ne malamai suka ce kamuwa haramun ne, sai dai ka je ka bashi amanansa shi ɗin, sai kuma kai ka nemi naka, in ya ƙi baka ka kai shi hukuma. To kaga wanda ya ha'ince ka ma ba a yadda ka ha'ince shi ba, ballantana wanda bai ha'ince ka ba ya baka amana. Sannan kuma wannan amanan da ake cewa a riƙe, dukkanin amanoni gaba ɗaya, haƙƙoƙin Allah subhanahu wataala da kuma haƙƙoƙin mutane duka ana buƙatan ka ba da su. Addinin musulunci gaba ɗayansa amana ne, dole ka riƙe shi. Ka ɗauki alƙawari tun kana alamu zarri cewa za ka bauta wa Ubangiji subhanahu wataala. Tun a wancan lokacin Allah ta'ala ce alastu bi rabbikum, ni ba abun bautan ku ba ne? Qalu bala. Kowa ce lalle Allah kai ne abun bautan mu. Kowa ya ɗauko alƙawari, ko da ba za ka iya tinawa ba a wancan lokacin, to yanzu an aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tina maka. Kamar kana yaro ne ka yi abu ba za ka iya tina shi ba, bayan ka girma sai an tina maka. To haka addinin musulunci amana ne. Kuma Ubangiji ta ce inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Allah ta'ala ya ce mun tallata addini shine amana, mun tallata amanan ga sammai da ƙasai da duwatsu, muka ce ku riƙe wannan addinin, ku bauta Allah da shi, in kun bauta masa yadda ya kamata za ku tafi aljanna, idan kuma ba ku yi ba za ku tafi wutar jahannama. Sai suka ji tsoro da sama da ƙasa da duwatsu, suka ce kai, su kan ba za su iya ba, a ba su a yanda suke kawai, ba aljanna ba wuta. Dan adam da aka tallata masa sai ce zan iya, ya ce zan iya. Allah ta'ala ce dan adam mai yawan jahilci ne kuma mai yawan zalunci ne. To da ya ɗauko amana, maimakon ya riƙe, sai ya zama galibin 'yan adam ba su riƙe wannan amanan ba. Kuma Allah ta'ala sai ya tambaye su dangane da wato ainihin wannan amanan. Sallah amana ce Allah ta'ala ya ɗora maka, ko kai kaɗai ne ka yi ta daidai kamar yadda za ka yi ta daidai a cikin jama'a. In ka yi ta a walaƙance ka ci amanar Allah. Zakka amana ne, kai ka san yawan dukiyanka, ka lissafa ka kasa 40 ka ba da kashi ɗaya. Shanunka in 30 ne ka ba da ɗaya, 40 ma ɗaya ne ɗan shekara 2 zuwa 3. Sannan daga nan duk 30 ɗaya, duk 40, duk 30 ɗan shekara 1 ya shiga na biyu, duk 30 ɗan shekara 2 ya shiga na uku. Raƙuma guda 5 za ka ba da wato akuya ko tinkiya, har zuwa 25 ka fara ba da raƙumi. Tumaki 40 ɗaya har zuwa 20, 120 ka ba da tumaki guda biyu.
Amfanin gonanka in na damuna ne ka kasa 10 ka ba da kashi 1, in kai ka shayar noman rani ne ka kasa 20 ka ba da kashi 1. Wannan amana ne, kai kasan dukiyanka, kai za ka lissafa ta. In ba kai daidai ba ka ci amanar Allah, Allah ta'ala zai kama ka ranar alkiyama. Haka nan azumi amana ne, ba za ka ɓuya ka je ka sha ruwa ba ko ka ci abinci ka fito ka ce kana azumi, in ka ci amanar Allah. Saboda haka dole ne ka kame daga keto alfijir har rana ta faɗi ba tare da ka ci wani abu ba, tare da ka sadu da iyalinka ba. Dukkanin abin da Allah ya wajabta maka amana ne, kuma sai ya tambaye ka ranar alkiyama ka riƙe amanan ko baka riƙe ba. To haka nan kuma bayin Allah su ma suna da amana a kanka, wanda wannan riƙe amanan shi yake nuna mutuntakanka da imaninka. Manzo Allah sama ya ce la imana liman la amanata lahu wala dina liman la ahda lahu. Babu imani ga wanda bai da amana, babu kuma addini ga wanda bai da alkawari. Saboda kan ka son ka zama mumini mai imani, to dole ka zama mai riƙon amana. Shugabanci amana ne, in Allah ya baka, ko na ƙasa ko na jiha ko na local government ko na ƙungiya ko na masallaci ko na jama'anka, dukkanin wannan amana ne Ubangiji ta'ala ya baka. Idan baka riƙe amanan ba sai Allah ya tambaye ka. Shi yasa da manzo sama Abu Dharr ya tambaye shi shugabanci, ya ce masa ya Aba Dharri innaha amanatun wa innaha khizyun wa nadamatun yawmal qiyamati illa man akhadhaha bihaqqiha wa adda allazi alayhi fiha. Ya Aba Dharr, shugabanci amana ne, kuma shugabanci kaskanci ne da nadama ranar alkiyama, sai dai wanda ya riƙe shugabancin da adalci. Dama ya cancanta a bashi, aka bashi, sannan kuma ya riƙe da adalci ya ba wa talakawa haƙƙinsu. To wannan kawai shine wanda zai tsira gobe kiyama. Amma duk wanda Allah ya ba shugabanci ya ci amana, to zai kaskanta kuma sai ya yi nadama ranar alkiyama. Wanda ko ya riƙe amanan zai shiga cikin inuwan al'arshi ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwar, kamar yadda ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi cikin mutum bakwai wanda Allah zai sa su a cikin inuwar al'arshi ranar alkiyama. Sannan Allah ta'ala zai tallata shi saboda amanarsa, a ɗora shi akan mimbari, a nuna wa halitta al'umma shi, a ce wannan Allah ya ba shi shugabanci amma bai ci amana ba, saboda haka ku kalle shi an daga darajansa. Al-muqsituna yawmal qiyamati ala manabira min nurin an yamini rahmani wa kilta yadayhi yaminun alladhina ya'diluna fi hukmihim wa ma walu. Manzala sama ya ce dukkan masu adalci Allah sai ya daga darajar su ranar kiyama ya dora su kan mimbari, saboda sun yi adalci a shugabancinsu da abin da aka jibinta musu na haƙƙin al'umma. Amma idan kai zalunci kuma to za ka je ka haɗu da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Haka nan matan da aka aura maka ita ma amana ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqullaha fin nisa'i fa innakum akhastumuhunna bi amanatillah wastahalaltum furujahunna bi kalmatillah. Ku ji tsoron Allah dangane da wato iyalanku, ku sani cewa kun riƙi iyalin, an ba ku su da amanar Allah. Babanta ya baka amana ne, shine mafi tsadan abun da ya mallaka. Duk duniya ba abun da zaka mallaka mai tsada sama da ɗa. Sai gashi an haifa maka yarinya, ka rene ta, ka kula da cinta da shanta da maganinta, ka sa ta a makaranta ta gama, sai ka zo ka ba wani. Aiko wannan mutumin da ka ba ka ɗauke shi da muhimmanci. Don da baka yadda da shi ba za ka ba shi amanan abun da ka fi so kuma ya fi tsada cikin abubuwan da ka mallaka man. Ko kuɗi ne yau ka ba mutum ajiya, ai ka yadda da shi ne, ballantana ɗa. To duk wanda ya baka yarsa ai ya amince da kai ne. Idza atakum man tardawna dinahu wa amanatahu fazawwijuhu illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Idan ku wanda kuka yadda da addininsa da amanansa ya zo ku aura masa. In ba ku yi haka ba za a samu barna a bayan ƙasa. A sai aminta da aka yi da kai shi yasa aka baka yarinyan. To ka riƙe amana, idan baka riƙe amana ba ka zalunce ta, Ubangiji ta'ala sai ya tambaye ka ranar alƙiyama. Haka nan dukkan sauran haƙoƙi 'yan adam, ajiyan da aka baka, bashin da aka baka, sauran haƙoƙi wanda Allah ta'ala ya ɗora maka na ciyar da iyalinka da riƙe iyayenka da kula da rayuwansu, dukkanin wannan amana ne, Ubangiji ta'ala sai ya tambaye ka ranar alƙiyama. Idan ka zalunci wani to Allah zai bi masa haƙƙinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Muslim ya ce la tu'addunna al-huquqa ila ahliha hatta yuqtassa lish-shati al-jamma'i min ash-shati al-qarna. Lalle kowa ku ba su haƙƙinsu, ka ba wa kowa haƙƙinsa a nan duniya. In an je lahira akwai ƙisasi, za a bi masa kadu, za a ƙwace haƙƙin a bashi, a ɗauki ladanka a bashi, kai kuma ka tafi wutar jahannama. Allah ya sauƙi.
Manzo sama ya ce har dabbobi sai an musu kisashi. Idan dabba marar mai ƙaho ta tunkuri marar ƙaho, to marar ƙahon nan za a sa mata ƙaho ranar alkiyama a ce ta rama, kuma ta rama. Bayan sun rama sai a ce ku zama turbaya. To ballantana wato ainihin abin da ya shafi mutane. Ubangiji ta'ala da ya wannan wa'azin ya ce inna Allaha ni'imma ya izukum bihi, ma dalla da irin wa'azin da Allah yake muku na riko da amana domin ku samu tsira gobe kiyama, da hukunci a tsakanin bayin Allah da adalci don kar ku yi zalunci ku je ku shiga wuta ranar alkiyama. Sai Ubangiji ta'ala ya ce ya allazina amanu.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا.
Ubangiji ta'ala ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. Abdullahi bin Abbas ya ce idan ka ji Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, to idan kai mumini ne ka karkaɗa kunninka. Ko dai ya zama wani alkhairi ne ake umurtanka da shi, ko wani sharri ne ake hana ka. Ana ce musu annida'atul imaniya, suna dewa a cikin Alqur'ani. Kira na imani, ya ayyuhal ladhina amanu, ya to in dai kai mumini ne zaka karkada kunninka, don Allah ya keɓance ka a nan, bai ce ya ayyuhan nasu ba. Kaga ya ayyuhan nasu har kafurai sun shiga, ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah, kafurai ma sun shiga. Amma duk inda aka ce ya ayyuhal ladhina amanu, to za a umurce ka da kyakkyawan aiki ne ko a hana ka abu na sharri wanda zai cutar da kai. Allah ta'ala ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, ati'u Allah, ku yi wa Allah biyayya, wa ati'ur rasula, ku yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya, wa ulil amri minkum, da kuma ma'abota jibintan al'amuranku, su ne shugabanni da malamai, su ma ku musu biyayya. Fa in tanaza'tum fi shay'in, idan kun yi jayayya dangane da wani abu na addinin Allah, farudduhu ila Allah, ku mai da shi zuwa ga Allah, wato zuwa ga littafin Allah, war rasuli, ku mai da shi zuwa ga manzon Allah sama idan yana raye, ko zuwa ga sunnarsa bayan ya rasu. Sai ku laluba hukuncin Alqur'ani da sunna, za ku samu hukuncin sai ya riba muku rigimanku. In kuntum tu'minuna billahi, in dai har kun yi imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar lahira, zalika khairun, wannan shi yafi alkhairi a gare ku, wa ahsanu ta'wila, kuma shi yafi kyawun wato ainihin makoma. Anan Ubangiji ta'ala yana umurtan mu mu bi Allah, mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ati'u Allah wa ati'ur rasula, saboda duk wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi ya bi Allah. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi manzon Allah ya bi Allah. To sai kuma aka ce wa ulil amri minkum, da shugabanninku da malamanku. Fassara biyu aka yi wa ulul amri, majibinta al'amuranku. To su malamai suna jibintan al'amuran addininku. Idan ba ku musu biyayya ba, ta ya addininku zai gyaru? Su ko shugabanni suna jibintan al'amuran rayuwanku. Idan ba ku musu biyayya ba, ta ya za su muku kwalta, ya za su kawo muku ruwan sha, ta ina za su kawo muku wutar lantarki da magunguna da a asibiti da gina asibitin da sauransu. Dukkan al'amuran rayuwanku yana hannunsu, Allah ya danka wannan amanan a hannunsu. Dukiyarku tana hannunsu ta ƙasa. To ku musu biyayya domin su ji tausayinku, su muku abun da wato ainihin ya kamata. To amma a nan idan muka lura dangane da abun da ya shafi bin Allah da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ta'ala ce ati'ullaha wa ati'ur rasula. Ati'ullaha, ku bi Allah, sai sake mai tawa ya ce wa ati'ur rasula, ku bi manzo. Amma wajen bin shugabanni da malamai sai aka ce wa ulil amri minkum, da masu jibinta al'amuranku. Ba a ce ku bi masu jibinta al'amuranku ba. Me yasa? Saboda shi Allah makauniyar da'a ake masa. Idan Allah ya ce kai abu, baka neman hujja, ba za ka ce to me dalili ba, dole ka kawai ka yi, ko ka gane hikiman ko baka gane ba. Idan an ce a manzon Allah sassama ya faɗa, dole ka bi, makauniyar da'a ne, ko ka gane hikiman ko baka gane ba. In ka saba to ka shiga uku. Falyahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Fitina sai ta same ka a nan duniya ka bata, da kuma azaba mai raɗaɗi a lahira. To amma da malami da shugaba, shi ba makauniyar da'a ake masa ba, ido a buɗe.
Idan abun da ya ce ka yi ya dace da na Allah da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ka yi. In ko bai dace ba, ba za ka bi ba. Shi yasa kawai sai aka ce wa ulil amri minkum, ba a ce wa adi'u ulil amri minkum, don ka sani sai ya dace da Alqur'ani ko ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka masa da'a. Amma idan ya saba wa Alqur'ani, ya saba wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ba za ka masa da'a ba. Shi yasa manzon sama ya ce alal mar'il muslimi as-sam'u wa ta'a fima ahabba wa kariha ma lam yu'mar bil ma'siyah, fa idza umira bi ma'siyatin fala sam'a wala da'a. Wajibi ne ga mutum musulmi ya ji maganganun shugabanni kuma ya musu da'a, matuƙar ba su umurce shi da sabon Allah ba. Idan sun umurce shi da sabon Allah, babu ji babu bi. La da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Saboda idan ka bi shi akan sabon Allah, ka fifita shi akan Allah kenan. Idan ka bi shi akan saba manzala sa sama, ka fifita shi akan manzala sa sama. Wannan shine abin da Yahudawa suka yi. Sai Allah ta'ala ya ce sun riƙi ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Sun riƙi malamansu da waliyansu su ne abubuwan bautansu ba Allah ba. Adi bin Hatim at-Ta'i da ya yahudanci, ya yi addinin Yahudu, sai ya ce ya Rasulullahi, lasna na'buduhum, ba bauta musu muke ba. Sai manzon Allah ya ce ba su kasance suna halatta muku haram ba ku yadda? Ya ce a wannan haka ne. Ba su kasance suna haramta muku halal ba kuma ku yadda haka ne? Allah ya haramta abu su ce halal sai ku yadda. Allah ya halatta abu su ce haramun sai ku yadda, ba ku haka? Ya ce muna yi. Sai ya ce fatilka ibadatuhum, wannan shine bauta musu din. Idan shugaba zai gaya maka abin da ya saba wa Allah ko ya saba manzon Allah, kar ka bi, don la da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, ba za a bi shi ba a nan. Shi yasa aka ce wa ulil amri minkum, kaga ala basiratin kenan. Idan yayi haka yana buƙatan a faɗakar da shi a ce a'a, wannan ya saba wa Allah, ya saba manzon Allah, ka kawo dai wani umarni daban. Wannan kan Allah ya riga ka ba da shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ba za mu maka biyayya mu saba wa Allah mu saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda Allah ne ya ce a bi shugabannin, to ta ya za a saba masa kuma don a wajen bin su? Manzon Allah sama ne ya ce a bi shugabannin, to ya za ka saba wa manzon Allah kuma wajen bin shugaba? Kaya kenan umarnin su yana gaba da umarnin shugaba. Haka nan shi ma malami, duk yanda ya tumbatsa da ilimi, komin walittakansa, komin tsoron Allahnsa, in ya gaya maka abin da ya saba wa Allah ba za ka bi ba. In ya gaya maka abin da ya saba manzon sama ba za ka bi ba. Bin Allah da bin manzon Allah shine a gaba. To amma yan bidiya ba su gane wannan ba. Idan malamansu ko waliyansu suka ba su umarnin da ya saba Qur'ani da hadisi, sai su ce maka ai sun fi ka sanin Qur'ani, sun fi ka sanin hadisin. To wannan wahayin shaitan ne. Ko da sun fi ka sanin Qur'ani da hadisi, ai su ba ma'asumai ba ne, ba annabawa ba ne, za su iya bin son zuciyansu. Shi yasa ba a ce ka bi su kawai ka bi su ba, a'a, in sun bi Allah sun bi manzon Allah ne sai ka bi su. La da'ata liman lam yuti Allah azza wa jalla, ba biyayya ga wanda bai bi Allah da manzonsa ba. Ina yadda kila sun fi ni sanin Qur'ani da hadisi, amma kuma fa su ba annabawa ba ne, ba ma'asumai ba ne, suna iya saba Allah, suna iya bin son zuciyansu. To a ina ne kuma aka ce in bi su akan bin son zuciyansu? Babu inda aka faɗa. Saboda haka sai idan akan gaskiya suke sai ka musu biyayya. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim. Sayyidina Ali ya ce manzo Allah sassama ya aika wani, ya sanya wani ya zama shugaba a bisa wata sariya. Wani yaƙi ne manzo sama ya tura, sai ya naɗa wani ya ce to wannan shine shugaban ku. Wani mutum ne daga cikin Ansarawa, ya ce wannan shine shugaban ku, kuma sa biyayya. Ka san bin shugaba kuma wajibi ne. Shikenan ana tafiya ana tafiya, sai suka ɗan fusatar da shi, suka ɓata masa rai, ƙila ya ba su wani umarni ba su bi ba, sai ji haushinsu, sai ce musu ni kam ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku min da'a ba ne? Suka ce eh, ya ce mu maka da'a. Sai ce to ku je ku nemo itace. Aka je aka dinga tara kirare, ana ta tara itace. Sai ce to a sa masa wuta. Sai aka bunkawa itacen wuta yana ci. Sai ce to ku je ku shiga cikin wutan nan. A to ba an ce a masa da'a ba? Sai ya ce ku je ku shiga wutan. Wasu daga cikinsu sun zabura za su je su shiga wuta, tunda maza su ya ce a yi masa biyayya. Sai wani matashi sai ya ce kai ku dakata fa, wai me yasa muka zo wajen manzon Allah ne? Ba mun gudu daga wuta ba ne? Ai don kar mu fada wuta ne muka zo muna yi manzon Allah biyayya, sannan kuma yanzu mu je mu fada wuta, ai an gudu ba tsira ba kenan. Sai ce a ku dakata dai mu je mu tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da suka je sai suka ƙi sumar biyayya a nan. Sai suka je suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce law dakhaltumuha lama kharajtum abada, da kun shiga wutan nan ba za ku fita ba har abada. Innama da'atu fil ma'ruf, ana yi wa shugabanni biyayya ne a abun da aka sani a shari'a, ba abun da ya saba wa shari'a ba. Da kun shiga da kun halaka kanku kawai a banza. To.
To kaga a sai ba a yi wa shugabanni da abin da ya saba wa Allah. Amma ka duba imani irin na sahabbai, wasu har sun zabura da su je su shiga wutan. Sai wani matashi, kaga matasan suna da ranar su ma, wani mai tawaye sai tawaye zai yi amfani ko shi ma taurin kan yana da amfani wani lokacin, ka tsaya ka jajirce. To ba duk abin da aka ce maka kai kawai shikenan sai kai ba, ka tsaya kai lissafi. Galibin mutane ba sa amfani da kwakwalwansu, sai ka tsaya kai nazari tukunna kafin kai abun, daidai ne abun ko kuskure ne. Shikenan sai wannan matashin sai ya cece su, kuma sai ya zama ra'ayinsa shine daidai. Manzo Allah ya ce to ai da'an da nace ku yi shugabannin idan bai saba wa shari'a ba ne, amma in ya saba wa shari'a ba a yadda ba. Shikenan sai suka samu mafita. Manzo Allah sa sama a wani hadisin ya ce isma'u wa adi'u wa in ummira alaikum abdun habashiyun ka anna ra'sahu zabiba. Ku bi, ku saurari maganganun shugabanninku kuma ku bi, kuma ko da an shugabantar muku da bawa bahabashe, bakar fata ɗan Ethiopia, kuna Laraba Qurayshawa, so wani ɗan bakar fata sai zama shine shugabanku, kuma kai ko da bawa ne ba ɗa ba, kuma ko da gashinsa yana duƙulƙule kaman zabibi. Ka san balarabe shi gashinsa sumul ne kawai zai yafa shi ba. To amma baƙaƙe galibi gashinsu a duddunƙule yake, inda aka gane wanda ba balarabe ba kenan. Yanzu balarabe ko baƙi ne kana iya gane shi ta hanyar gashinsa, akwai baƙin balarabe. Yanzu haka a Saudiya akwai baƙaƙe kuma larabawa ne masu irin fatan mun nan baƙaƙe. Saboda haka amma ya za ka yi ka gane balarabe ne? Gashinsa irin na Laraba. Manzo Allah ya ce to ko da gashinsa a duddunƙule yake, bawa ne ya shugabance ku, to ku yi masa biyayya. Kenan shugabancin nan ko kwatansa mutum ya yi wajibi ne a masa biyayya. Na tikan ba sabon Allah ya ce ayi ba. Ko da abun nan me ake cewa abun ne magudin zaɓe, ko da cuwa-cuwa aka yi, ko magudi aka yi aka ce ya ci zaɓe, to in dai ya hau karagan mulkin kuma dole ka masa biyayya. Saboda rashin masa biyayya akwai barna a ciki. Zai zo ya kama kakkashe ku, yana da ƙarfi na gwamnati, ko ya wahalar da ku a mulkinsa, sai ku yi masa biyayyan, ko da ƙwace ya yi, ko da magudi aka yi ya ci, ai sakacinku ne ko? Sakacinku ne ya jawo hakan ɗin, kuma halayenku ne yasa ake tsora muku shugabanni azzalumai. To ko azzalumin ne dole ku kuma su biyayya, babu yanda ka iya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim. Manzon Allah ya ce man ra'a min amirihi shay'an fakarihahu falyasbir fa innahu laysa ahadun yufariqu al-jama'ata shibran fayamutu illa mata mitatan jahiliya. Manzo sun ya ce duk wanda ya ga wani abu da baya so dangane da shugabansa to yayi haƙuri, yayi haƙuri kawai, ya masa biyayya a haka. Domin dukkan wanda ya rabu da jama'a ko da taƙi ɗaya ne ya ce shi yayi tawaye bai zai wa shugabancin da'a ba, sai ya mutu a haka, to yayi mutuwa irin ta jahiliya. Hadisin Bukhari da Muslim. Ya kayya haka Allah ya jarrabe ka, ya jarrabe ka da shugabanni wayanda ba na gari ba, kuma dole ka musu biyayya a haka. A sai idan ana cewa a yi wa shugabanni biyayya, ba fa wai don shugabannin ba ne fa, ku fahimta, don kai ka kuɓuta da imaninka ne, ka bi abun da addininka yake so. Kar ka je ka jawo mutane bala'i a zo a dinga kashe jama'a ba gaira ba dalili. Tawayen wani amfani yake yi? Wanda suke ɗaukan makamai suna yaƙin shugabannin, yanzu shugabannin suke kashewa ne? Ba talakawan ake kashewa ba, su kan ba suna da tsaro ba, suna da nasu tsaron, duk bala'in zai koma wa talakawan ne. To shi yasa tawayen bai da amfani. Shi yasa shari'a take ta cewa a musu da'an. A cikin Sahih Muslim manzo sama ya ce man khala yadan min ta'atin laqiya Allah yawm al-qiyamati la hujjata lahu wa man mata wa laysa ala unuqihi bai'atun mata mitatan jahiliya. Duk wanda ya cire hannunsa dangane da da'an shugabanni, ya ce shi ba wani shugaba da ya isa masa biyayya, zai haɗu da Allah ta'ala bai da hujja. Kuma idan ya mutu ba tare da wannan biyayyan ba, ya mutu mutuwa irin ta jahiliya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in ana maganan a yi wa shugabanni biyayya, wallahi ba don shugabannin ba ne, ba su isa ba, saboda addininmu ne ya ce mu yi haka. Manzon Allah ne sai ya ce a yi, Allah ne ya ce a yi. Amma ya yi kaɗan shugaban yana azzalumi kuma mai wa'azi malami ya zo yana cewa a masa biyayya, shi ɗin waye, me zai baka? Amma Allah ta'ala ne ya ce a yi hakan, manzon sama ya ce a yi. Manzala ya ce wa sahabbai za a samu shugabanni azzalumai bayan ku, azzalumai. Sai suka ce ya za ka umurce mu, me za ka umurce mu da shi? Manzo sama ya ce ku ba su haƙƙinsu, ko kuma ku nemi haƙƙinku a wajen Allah. Ba shi kenan ta ƙare ba. Kai ma in baka ba shi haƙƙinka ba sai Allah ya tambaye ka.
Akwai haƙƙin shugaban a kanka, akwai haƙƙinka a kansa. To sai ya zama kai baka bashi nasa ba, to ya za ka yi ka nemi naka? Yace ku ba su, ku yi haƙuri. Wani hadisi ya ce isbiru hatta talqauni alal haud, ku yi haƙuri har sai mun haɗu a tafkina, za su gane kuskuren su, sai mun haɗu a inda ake ba da ruwan alkausara a lahira, in dinga ɗiba ina ba ku su kuma ana koran su. Amma a nan duniya babu yanda ka iya, dole ka ne. So ba daidai ba ne ana ɗora mutane akan tawaye wa shugabanni, ba daidai ba ne. Kuma yanzu tawaye wa shugabannin ma ai cin kasuwa ne, wallahi cin kasuwa ne galibi. Malamin da ya zo yana ihu yana gaya wa talaka abin da suke so ne. Don yanzu talaka malamin za ka zo kana ragargazan shugabanni, wallahi sai ka rasa inda za ka sa jama'a. Kabbarori sai an rasa inda za a yi, sai an yi kamar za a tashi garin ko masallacin. Abin da suke so kenan, an so sa musu inda yake musu kaikayi. To idan kai haka sai ka zo ka jawo abin nan talakawan sai su ji suna son ka, shugabannin kuwa sai su tsorita da kai. To sai a kama neman ka kuma, ana neman ka, ana neman ka, domin ka jawo musu baraka, ka jawo musu tawaye, sai a dan neme ka, a dan ja ka gefe, a dan baka wata yar leda, shikenan ka tafi. Sai a ji shiru kwana biyu baka motsa ba. Sai can in an manta da shi kuma sai ya sake wata ragargazan malam, ya tada hankali, sai a sake neman sa, an manta da shi ne. Sai a zo a ɗauki wani ɗan katon sai a bashi, sai a ji ya buɗe ga kuɗi ne, sai a ji ya lafa. Ko kuna nan kuna ta masa kabbarori, a sai kwasto abun nan jari ne kawai, kuɗin jarinsa ne kawai, ya samu kwastomomi ne ba ku sani ba. Wallahi galibi abun da ake kenan, kun ji na ce muku wallahi. Kuma ba za su faɗa a wajen wa'azin ba, amma a sirrance in kana tattaunawa da su wallahi tallahi za su gaya maka. To me amfanin sa? Ka zo ka faɗi abu ba don Allah ba, me amfani? Ka zo ka tada ƙura ba don Allah kake ba. Mutane ya kamata su ji tsoron Allah. Kowa ka gaya masa haƙƙinsa, ka gaya wa talaka haƙƙinsa akan shugabansa, ka gaya wa shugabanni haƙƙinsu akan talakawansu. Ba sai ka zo ka tada hankali, ka tada bore ba. An zo ana maka kabbara ana cewa ai wani bai da tsoro, bai da tsoro, ana ta zuga kawai baka da tsoro, kana jin daɗi, kuma ba don Allah kake ba, ka sani wallahi ka sani akwai manufan da yasa kake yi. Mutum ya kamata mu ji tsoron Allah. Duk abin da kai shi ba don Allah ba wallahi aikin banza ne. Saboda haka in ka ce a zo a yi wa shugabanni biyayya, za a tuhume ka ko an dan baka wani abu. To in ka zo kana cewa musu tawaye ma haka ne, kai shi din ne ma za su neme ka. Wallahi in ka zo kana cewa musu biyayya ba wanda zai neme ka. Ai ka musu abin da suke so, to kai damuwa ne, kai matsala ne a wurin su. Amma da za ka zo ka tada hankali a musu tawaye, wallahi sai sun neme ka, don ka zame musu matsala, sai an yanda za a saye ka. To ya kamata masu sauraro su gane, shugabanni dole a musu biyayya saboda Allah ya ce a musu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a musu, amma ba don su din ba, ba don su din ba, don ka tsira da imaninka da addininka. Shikenan magana ta kare. Me kake nema a wurin su? Ka nemi haƙƙinka a wurin Allah ta'ala. In ba su baka ba, Allah ta'ala sai ya baka. Saboda haka in ka dogara da su kuma sai Allah ya ƙyale ka da su, su yi ta ɗanɗana maka wato ainihin azaba da kuɗa, su ɗanɗana maka kuɗar ka. Allah ya sauwaƙe. Ubangiji ta'ala ya ce fa in tanazatun fi shay'in, idan kuka yi jayayya dangane da hukuncin wani abu, farudduhu ila Allah wa rasuli, ku koma zuwa ga alqur'ani da sunna. Wa ma ikhtalaftum fihi min shay'in fa hukmu ila Allah. Duk abin da kuka yi saɓani hukuncin sai na wajen Allah. To yanzu da jayayyan da malamai suke yi da rikici akan abin da ya shafi addini, da kowa zai sauke, zai ajiye son zuciyarsa, a koma Qur'ani da hadisi a gano inda gaskiyan take, ai da an samu waraka. Shi yasa Allah ta'ala ce in kun yi imani da Allah, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in dai kun yi imani da Allah da ranar lahira, tsakani da Allah gaskiyan kuke nema, to ku koma zuwa ga Qur'ani da hadisi. Zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Wannan shi yafi alkhairi kuma shine mafi kyawun makoma. To in baka koma Qur'ani da hadisi ba, ina zaka koma? Ba inda zaka koma. Saboda haka alqur'ani akwai hukunce hukunce a cikin sa. Idan baka samu ba akwai a sunna. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. An saukar manzo Allah alqur'ani kuma yana bayyana mutane abin da aka saukar, sannan kuma ga sunnarsa. Kuma wannan ni'ima ce babba da aka mana, ni'iman alqur'ani da sunna. Idan abun nan a cikin qur'ani yake, kana da tashi hankali ne in ka faɗe shi? Idan a sunna yake, kana da tashin hankali, kana tsoron wani ya kalubalance ka ne? Kuma kana da shakka cikin abun da kake na addini? Baka da shakka a ciki ko kaɗan. To ya za ka bar alqur'ani da sunna ka koma wani abu? Wanda Ubangiji ta'ala yana faɗa mana falalan da wato yayi mana a cikin suratu Ali Imran, ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Da a cikin bata muke, Allah ya mana baiwa, ya aiko mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin mu, mutum irin mu, yana karanta mana ayoyin Allah, yana tsarkake mu daga daudan shirka, hasada, Da duk wani abu na munafurci. Sannan yana koya mana Alƙur'ani da sunnansa. Shine falalan. In ka kauce Alƙur'ani da sunnan, bata za ka yi. To me yasa kai ba za ka ajiye ra'ayinka ba, ni in ajiye nawa, mu dawo kan Ƙur'ani da sunna? Shikenan, magana ta ƙare. Addini ne yana cikin Ƙur'ani da sunna ne. Idan ba mu dawo Ƙur'ani da sunna ba, kowa son zuciyarsa zai faɗa. Kuma in ra'ayi ne ko hankali, kowa irin tunaninsa daban ne. Ta ya za mu yi mu haɗu? Ba zai yi mu ittifaqi akan abu ba. To Allah ta'ala ne yake cewa in kun yi jayayya akan abu, ku koma Ƙur'ani da sunna. To idan kuka koma Ƙur'ani da sunnan kuma sai kuka yi jayayya wajen fassara, wannan ya fassara daban, yace ga inda ayan take nufi, wannan yace ga inda take nufi, to a koma fassarar magabata. Idan hadisi ne, wannan yace ga inda yake nufi, wannan yace ga inda, a koma sharhin magabata, sun riga sun yi bayani. Sabon manzon Allah sun yi aiki da Qur'ani da hadisai, an ga yadda suka yi aiki da shi, da tabi'ai da tabi'u tabi'ina. Idan ka ce kuma zaka fassara Qur'ani da ra'ayinka, zaka fassara hadisin da ra'ayinka, to nan ma zaka je ka shiga batan. Don Ubangiji ta ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Duk wanda ya saba manzo sama, ya bi hanyar da ba ta mu'mine ba, ita ce hanyar sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina, ya zama fahimtanka daban ne, to za a ƙawata maka wannan abun da kake yi na fahimtanka din, na bidiyoyinka, na kurakuren naka, sai ka dinga ganin akan daidai kake. A ƙarshe a je a jefa ka a wutar jahannama, tir da wutar jahannama. So da haka dole ka bi wato fahimtar magabata, shine al-ilmu min al-kitabi wa sunna bi fahmi salafil umma. Dole ya ilimi na alqur'ani da sunna a bisa fahimtan wato ainihin magabata. Duk mai son gaskiya ya koma qur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Idan ba haka ba, to kuma mutum bata yake nema. Sai Ubangiji ta ce alam tara ila allazina.
ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا.
Ubangiji ta ce alam tara ila allazina yaz'umuna, baka ga izuwa ga waɗanda suke riya annahum amanu bima unzila ilayka, cewa sun yi imani da abun da aka saukar maka, sune munafukai, wa ma unzila min qablika, da abun da aka saukar kafinka na attaura da injila, amma kuma yuriduna an yatahakamu ila taguti, suna son su je su kai hukunce hukuncen su zuwa ga dagutu, wato shine Ka'ab bin Ashraf. Wa qad umiru an yakfuru bihi, alhalin an umurce su su kafurce masa, su bujire masa. Duk abin da ba Qur'ani ba, ba a hukunci da shi. Duk abin da ba shari'ar musulunci ba, ba a yadda a yi hukunci da shi ba. To an umurce ka ka kafurce wa dagutu, shine abin da ake hukunci da shi ba na Allah ba. Wa yuridu shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida, shaytan yana son ya batar da su bata wanda take mai nisa. Wato anan rigima ne ya haɗu tsakanin wani munafuki da wani bayahudi. To shi bayahudin sai ce a tafi wajen manzo Allah sama a yi musu hukunci, saboda ya san yana da gaskiya. Don bayahudin ma da bai da gaskiya zai tafi wajen Ka'ab bin Ashraf ne, don Ka'ab bin Ashraf yana karɓan cin hanci, shugaban Yahudawa kenan. In ka bai cin hanci sai ya maka shari'a yanda kake so. To bayahude ya san wannan, sai ya ce a tafi wajen manzo Allah sama. Shi ko munafiki sai ya ce a tafi wajen Ka'ab bin Ashraf, shine bai da gaskiya, saboda ya je ya bada cin hanci a bashi gaskiya. To shine sai suka yi wannan. Wannan ya ce, shi Bayahudi ya ce bainana wa bainaka Muhammadun, tsakanina da kai shine Muhammadu, ka je wajen mu je wajen Muhammadu ya mana hukunci. Shi ko Bayahude, wato abun nan munafiki, sai ce bainana wa bainaka Ka'ab bin Ashraf, tsakanina da kai aje wajen Ka'abu wato ainihin bin Ashraf. Saboda haka sai aka tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka je ya yi wannan hukuncin, sai ya gano cewa munafukin nan bai da gaskiya ne, shi yasa baya son a zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin ya sa rigar musulunci ne, a zahiri shi musulmi ne, amma a baɗini kuma ba musulmi ba ne. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hukunci, ya ba wa munafukin nan rashin gaskiya, aka ba wa Yahude gaskiya. To bayan an gama wannan hukuncin, shi munafukin nan sai ce kai, shi bai yarda da hukuncin nan ba, a tafi wajen Umar. Sai aka je wajen Sayyidina Umar. Ana zuwa wajen Sayyidina Umar aka masa sallama ya fito. Me yake faruwa? Sai aka ce ai mun je ne Yahudi ya ce mun je wajen Muhammadu ne ya mana hukunci, amma wannan ya ce bai yadda da wannan hukuncin ba, shine ya ce mu zo wurinka ka sake mana wannan hukunci din. Sai ya ce to ina zuwa. Yana shiga ɗauko takobinsa da ya zo kawai ya fille wuyan munafukin nan. To kaga wannan saboda ya san bai da gaskiya ne. To idan kai adali ne, duk azalumi yana tsoron kawo shari'a wurinka. Amma idan kana karɓan cin hanci, to kowa ma zai iya kawo shari'a wurinka. Kuma duk mutumin da yake son gaskiya kuma bai zai so a kawo shari'an nan wurinka ba. Saboda haka alƙalai mu, ku ji tsoron Allah, ku daina karɓan cin hanci, ku dinga hukunci na gaskiya. Kullu lahmin nabata min sutin fannaru aula bihi. Dukkan naman da ya tsiro da sababin cin hanci, to wuta ita tafi cancanta da shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu dinga yin gaskiya a cikin hukunce-hukuncenmu domin a samu adalci. Wato duniyan nan fa yadda ta lalace, abun ya wuce misali ba. Ba wai shugabanni kawai ba, alƙalai, yanda a shari'a ta lalace, alƙalanci ya lalace, wannan kawai ya isa Allah ya jarabe mu da masifu kala-kala. Wannan kawai ya isa. Saboda haka tun da shugabannin su ma a lalace suke galibin su, to sai alƙalai ma suka zama galibin su lalatattu ne. To saboda haka ina za a yi gaskiya? Ba za a taɓa yin gaskiya ba. So mu ji tsoron Allah. Wannan ayan dan sake fassara ta insha Allah gobe da izinin Allah, lokaci yayi za mu tsaya a nan. Ubangiji ta Allah ya ƙara mana imani da tsoron Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wane mutum, maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ana ba zai tsiyace ba. Wane mutum, maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ana ba zai tsiyace ba.